Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum, ina wa malam fatan alkhairi, daga Tahir Lawan. Don Allah malam, ina so a ja hankali akan wadda zan aura. Ta kasance tana da ilimin addini sosai, sai dai kuma wani lokacin ba ta amfani da shi. Tana yin wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba, idan na mata magana sai ta ɓata rai. Abin yana damuna sosai, don Allah malam a yi jan hankali a gare ta.
To, jan hankali a gare ta sai dai mu ce kawai ta yi ƙoƙari ta yi aiki da iliminta, abin da ta sani. Domin ai ba mu san me take aikatawa wanda kace tana aikata wasu abubuwa ba. Da mun san abin da take magana take yi, to shine sai mai magana a kansa kai tsaye. To amma dai amfanin ilimi aiki da shi. Duk mutumin da ya zama ya san abu kuma baya aiki da shi, to wannan baya da wani amfani a kansa. Allah ya buga mana misali da jaki, yana nuna mana wato yadda jaki yake ɗaukar kaya, wato kamar jaki ne da yake ɗauke da littattafai. Kaga wannan littattafai da yake ɗauka ba ya iya karantawa, ba su amfana masa komai, amma gashi yana ɗauke da su yana tafiya da su. Haka Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ja hankali inda ya kwatanta mana, ya gaya mana labarin wanda zai zama mai karantar da mutane ne ranar alkiyama. Idan aka tashi alkiyama za a jefa shi a wuta. Yana cewa yana da ilimi amma baya aiki da shi. Idan an jefo shi a wuta zai yi kokowa ya faɗi, ya yi birgima, 'yan wuta kansu suna mamakinsa, su tsaya suna duba shi. Ƙarshe su ce, ba kai bane kake cewa mu daina kaza, ba kai kake mana wa'azi ba? Ya ce ni ne nake muku, amma ni ma bana aiki da abin da nake gaya muku. To saboda haka kaga ashe yana da kyau ke tun da Allah ya baki ilimi kuma kin yi karatu, kin san fari kin san baki gwargwadon hali, ya zama kina kiyaye irin laifuffukan da ake cewa kina aikatawa. A ɗan adam dan yana da karatu ko dan yana malami, wannan ba shi yake nuna ya zama annabi ba, cewa har abada ba zai taɓa yin wani abu da laifi ba, ba haka bane ba. Lallai ne tun da shi ba annabi bane sai ka same shi da bambanci tsakaninsa da annaba. Annaba su ne ma'asumai, ba sa laifi. Dole ne duk karatunka wata ran sai an same ka da kuskure, amma ya zama kuskure ne, ba ya zama ka dirfafi abin kullum shine sana'arka shine aikinka ba. Wannan ba kuskure bane ba, wato kana yin sa ne dan ganganci. Saboda haka lalle ya kamata ki ji tsoron Allah, domin lalle Allah zai tambaye ki akan wannan sani da kike da shi da kuma abin da kike aikatawa. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce menene hukuncin wanda baya samun sallar Juma'a saboda yana inda babu masallacin Juma'a ko kuma yana gidan gyaran hali?
To, na farko dai mutum baya samun sallar Juma'a, to sai a kalla akwai uzuri ko babu. Misali inda yake ba masallaci, kuma daga nan inda zai je samu masallaci shi ma bai sani ba, to kaga yana da uzuri kenan. Shin mutanen da yake tare da su a nan za su iya haɗuwa kansu ya haɗu su yi sallar Juma'a, dukansu musulmai ne? Za su iya yin haka? Eh, akwai damar ko babu? In akwai dama, shi da kansa sai ya zo da wannan tunanin sai a rinka yin sallar Juma'a. Idan kuma babu, shi bai iya ba kuma ba wanda ya iya, dole kowa haka yake sallarsa shi kaɗai, ko kuma babu dama ta mahukunta a gurin da ba za su bari ba, to kaga babu magana ya sallar Juma'a. Wannan sallar Juma'a a kansa yana da uzuri, ba yadda zai daita. Wanda kuma aka ce yana cikin gidan gyaran hali, na sani cewa kowane gidan gyaran hali mu dai a nan yankunan mu kamar jihohinmu na arewacin Najeriya duka akwai masallatan Juma'a a cikinsu. Ana yin sallar Juma'a, mutum ya shigo zai yi ranar Juma'a ana fitowa a yi sallar Juma'a. Wanda kaga bai fito ba to laifukansa ne sun kai yadda ba za a bar shi ya fito ba. Amma wanda duk laifukansu Su ma'aikatan nasu suka san cewa suna da dama, ana barin su fito a yi sallar Juma'a, a yi huɗuba, a yi nasiha, a yi wa'azi, a yi. In kuma ka samu kanka a wani gyaran gidan hali wanda ba irin wannan ba, wanda babu ma juma'ar, ba a yi sallan ma, ba a kula da ita, to wannan kai ma kana da uzuri kuma ba yadda za ka yi. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, ko kuma wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Ka gani, rabbana, wato wannan kana Ubangiji ta'ala yana gaya mana dai Allah ba zai kama ka da abin da ba za ka iya yi ba, domin wannan baka da ɗaka a kansa. To kaga ba yadda za ka yi akan wannan. To wannan shine abin da yake, amma kana iya abin da yake la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ka ɗora mutum abu sai wanda zai iya yi. Da haka wanda za ka iya shi Allah yake ɗora maka. To Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, ina yin sallar walha misalin ƙarfe 8 na safe, kuma a lokacin ina da aikin yi a wannan lokacin. To zan iya bari sai 9:30 sai na yi, ko kuma in dinga yin ta a daidai wannan lokacin, saboda aikin da nake yi ba nawa ba ne?
Tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Manzo Allah yana cewa salatul awwabina hina tarmisul fisal, sallar masu komawa ga Allah, mutanen ƙwarai, mutanen kirki, shine lokacin da rana ta ɗaga, dabbobi suka ɗan fara jin zafin rana. Wannan shine lokacin da ya kamata wato a yi ta. A ba ƙarfe 8 aka sa lokacin yin sallar walaha ba. Lokacin sallar walaha yana farawa ne daga 8 ɗin zuwa sama. In ka yi 9 ba kai laifi ba, 10 har 11 za ka kai kana yin sallar walaha, babu wata damuwa akan wannan. So da haka ba tun da ƙarfe 8 kana da wani aiki kuma ba naka ba ne, ana sa ka ba ka samu kanka ba sai 9, ina baka shawara ma ka bar shi har wajen 10 zuwa 11, domin shine ma yafi daidai da wancan hadisi, wato lokacin rana ta dan fara zafi, ƙananan dabbobi sun dan fara jin zafinta. To a daidai wannan lokacin sai kai abunka. In ka yi ta kamar 9 ɗin ma, alhamdulillah, babu laifi. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga Matashiya TV. Za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku a kan namba 08096399266.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce ina neman auren bazawara, har an saka rana an kusa biki, sai aka ɗaga sau biyu ma ana ɗagawa. Bayan an ƙara ɗagawa sai bazawarar ta ce ba ta so na, kuma har sadaki na bayar. Sai na ce sai an biya ni duk abin da na kawo. Da ƙyar aka bani sadaki, har sai da muka je gaban hukuma. Sauran kayan da na bayar ta ce a bakacin hirar da muka yi da ita. To idan ta ci wannan kaya, ta ci halak ko kuma haram ta ci? Daga Daga ƙasar Libya.
To, alhamdulillahi, a wannan in ta ci kaya ta ci halak. Domin a urfi mu dai a nan Najeriya, ban san ko ku a nan yankin ku Libya ba, amma urfin mu a nan da alƙalai suke hukunci da shi shine kuɗin zance da mutum yake zuwa wajen mace suna hira da ita, ya ɗauki ɗan wato ɗaurin kaba ya bata. Wannan in an samu matsala ba a dawo da shi, amma sadaki kacokon ana dawo da shi, da wasu kuɗaɗe da ake na ɗawainiya da aka sa musu suna iri-iri da ake kiransu, ko kuɗin baiko, ko kuɗin na gani ina so, ko kaya, ko lefe, ko wasu abubuwa. Wannan ana dawo da su idan wata buƙata ta kama irin wannan. Amma in ba haka ba, da abin da ba wannan ba, dan ka je ka ɗauki 1000 ka bata jiya, ka je shekaran jiya ka bata kaza, wannan duk babu wani abu, ba sai ta abin da ba. In ta ci, ta ci halal, kuma kai da kanka ma sai ka yafe mata. Mutuƙar ka fahimci dama ba an shirya haka wani dan a zalunce ka. In kuma an shirya ne dan a zalunce ka, gano dama tuntuni so take ta zalunce ka, to sai ka barta da Allah, shikenan, ka haƙura ka karɓi manyan kuɗaɗen ka, ƙananan ka barwa Allah. Wannan shawarar da nake baka kenan. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam. Mutum zai iya karatun Alkur'ani idan ya san haruffa ko baya kusa da malami?
To, ba idan ya san harufa, idan ya san baki kenan, kamar yadda mu muke cewa ana. Idan mutum ya san baki zai iya karatun Ƙur'ani ko baya kusa da malami? To, ya danganta baƙin da ya aka ya koye shi. Idan garin karatun Ƙur'ani ya koyi baki, ya iya karantawa, kuma ya karanta gaban malamai, duk sun san ya iya karatu, ya san tajawidi, ya san ƙa'idoji, babu wani laifi da ya karanta Ƙur'ani. Amma idan ya zama kawai an nuna masa baƙaƙe ne na Larabci, ya iya rubutun Arabiya, ya koyi Arabiya a aji, ba shi da alaƙa da karatun Ƙur'ani, bai taɓa yi ba, kuma ya zo ya ce zai yi, to ba zai iya karanta Ƙur'ani ba. Domin rubutun Alƙur'ani, kitaba ƙur'aniya ta sha bamban da asalin kitaba wadda ake da ita ta Arabiya. Akwai guraren da ake yankawa a Arabiya a cikin Alƙur'ani kuma a haɗe yake, ba a yanka su. Irin su alamina, in ka duba akwai bambanci tsakanin rubutun Larabci da kuma rubutu na Ƙur'ani. To kaga wanda ya zo bai sani ba, haɗiya zai ce alamina, ya ce alamina, kaga ba daidai zai faɗa ba. Irin su aluja da ake da su, ko madda ɗabi'i da ake cewa, ko irin su alu baki, ko wasu gurare dai da suke da kama da wannan, za a dinga samun wato ba daidai ba a karatun, ya zame maka akwai kuskure da za ka yi ba daidai. Musamman akwai abin da ake cewa mududi, maddoji. Malaman karatu, makaranta Ƙur'ani sun kakkasa su gida-gida. Akwai madda wajiba, akwai madda ja'iza, akwai abin da suke cewa idigami da izhari da ikifa'i da ikilabi, wanda asalin karatu na Arabiya duk ba ruwansu da wannan. To su kuma masu karatun Ƙur'ani suna da wannan ka'idar. Gurin da ake yin izhari, idan ka zo kai idigami ka yi kuskure. Gurin da ake yin ikilabi, idan ka zo kai ikifa'i ka yi kuskure. To kaga ashe duk wanne sai ka koya daga wajen masu yi. Kai da ka bana baka shawara ka je ka karanta da kanka, sai dai inda kan naka za karanta, to karanta a gaban malamin. In ka karanta ya ji ya kaɗa kai ya ce ka yi daidai, shikenan, alhamdulillah, to sai ka ci gaba. To duk da haka ma malaman suna cewa in ma kana iya karanta a gaban malami ba tare da ya yi ma gyara ba, saboda ka saba kana yi ka iya, to ka yi haƙuri a haka har ku sauka da kai da malamin. Kana yi kullum yana tabbatar ma, kana yi yana tabbatar ma, har ku je ƙarshe. To wannan ya fi ba kai ɗaya biyu baka ce shikenan ni ma na kamo shi na abu nan. Ba mamaki akwai wani guri yana da wata 'yar sarƙaƙƙiya, wani guri yana da wani ɗan loko, yanayin yadda ake faɗar gurin wato baka saba ba, baka taɓa karo da shi ba. To ƙarshe sai ka zo ka haddace gurin kuma ya zama ba daidai ka haddace ba. Allah ya kiyaye. Na'am.
Assalamu alaikum malam, ina buƙatar ƙarin bayani akan hadisin da ya ce babu sallah ga maƙwabcin masallaci. Shin sallah a gida ana karɓar ta?
Abin da ake magana shine ga masallaci ana jam'i, ka koma waje ka tsaya kana taka sallar daban, ko kuma ana jam'i kai ba za ka zo ku haɗe da mutane ba, ka koma can kana jam'i amma kana nesa da masallaci. Shine maganar da malamai suke a ƙarƙashin wato wannan hadisi. Amma ba yana nuna idan kai maƙocin masallaci ba ne in ka yi sallah sallar ka bate ba. Ba mamaki ga gidanka jikin masallaci, lokacin da ka dawo ma ka shiga gida, kana shiga gida kai arwalla, kafin ka fito an yi sallama, kana kuma ji a sifika, sai kai sallar ka a gida, babu wani abu, haka sallar ka ta yi. Amma ka ce kai ba za ka fito sallah ba, shine abin da ba a so.
Ko kuma ka tsaya a bakin rumfarka ga masallaci can amma ba za ka je a haɗa jam'i da kai ba. To wannan shine abin da ba a so. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Idan mutum ya tuba daga lalata, shin zai samu idan mutum ya tuba daga lalata da matar da ba tashi ba, yaya? Assalamu alaikum malam. Idan mutum ya tuba daga lalata, zai iya zuwa ya nemi yafiya wadda ya lalata da ita, ko kuma iyayenta, ko kuma yafiyarsa ga Allah ta isa? Sannan kuma menene haƙiƙanin magana akan maganar cewa duk wanda ya nemi matar wani ko ya yi soyayya da ita ba shi babu rahama Ubangiji? Wannan maganar haka take? Shin wanda ya tuba daga barin lalata da matar da ba tashi ba zai shiga aljanna kuwa?
To duk dai magana taka guda uku ce, amma biyu kusan ɗaya ce. Idan mutum ya tuba daga aikin saɓo, ba buƙatar sai ya koma ya faɗa wa mijinta cewa ai matar wane ga abin da ya aikata da ita, ga sai je ya gaya mijin. Wannan kuma sabo fitina ka yago kuma wadda za a yi sai ka gwammace ma da ma baka tuban ba, don fitina da za ta biyo baya. Ba buƙatar ka sanar da shi, ba buƙatar ka sanar da iyayenta. Wannan tsakaninka ne da Allah. Ka tuba har ga Allah, ka tuba. Idan Allah ya karɓi tubanka shikenan. Wannan shine abin da ake buƙata. Na biyu, magana cewa wanda ya yi lalata irin wannan zai samu rahamar Allah ko ba zai samu rahamar Allah ba. Allah zai masa rahama. Ba a ce duk mutumin da ya taɓa yin wani aiki na saɓo har abada ba shi ba rahama ba. A'a, Allah yana yin rahama ne, falala ce ta Allah, yana yi wa wanda ya ga dama. Da haka idan Allah ya ga dama zai maka rahama. Wa yu'azzibu man yasha'u wa yarhamu man yasha'u. Haka Allah yana yin azaba ga wanda ya ga dama, yana yin rahama ga wanda ya ga dama. So da haka ka nemi rahamar Allah maɗaukakin sarki, ka tuba, kuma tuba na ƙwarai wanda ya cika sharuɗa gaba ɗayansa, to insha Allahu muna sa rai za ka samu rahamar Allah, babu wani abu da za ya koma a kanka. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Za a iya bin sallar za menene ma?
Za a iya bin.
Assalamu alaikum malam. Za a iya bin manemin mata sallah kuwa? An san yana yi?
To wanda yake manemin mata hukuncinsa hukuncin mashayi ne.
Kuma sai in ya tuba sannan za a ringa bin sa sallah.
Yawwa, hukuncinsa dai hukuncin mai saɓo ne, da mai neman mata, da mai shan giya, da mai zina, da mai aikata duk wani abun da yake na laifi wanda bai kai ga shirka ba, hukuncinsu ɗaya ne. A shari'a ta musulunci ko aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a sun yadda cewa duka waɗannan musulmai ne. Mai neman mata musulmi ne, kuma za a yi sallah da shi a masallaci, in ta kama ma a bi shi sallah, za a iya bin sa sallah, babu wani laifi a ciki nan zamansa musulmi. Abinda ba a so kawai shine a ce an naɗa shi limami, saboda kar a ringa goranta muku da cewa limamin ku ga irin matsayinsa, saboda shi a karan kansa kada wasu su rinka kyamarsa, shi sa sai a kauce wajen naɗa shi limami, saboda kowa ya san matsalarsa a gari, za a iya zaginsa da wannan, a zagi 'ya'yansa da wannan, a zagi masu zuwa masallacin da wannan illar. Amma in ba haka ba babu wata matsala, za a iya abin nan da shi. Musulmi ne kamar yadda kowa yake musulmi, sai dai shi musulmi ne yana yin saɓo. Wannan saɓo kuma ana buƙatar ya tuba, kuma za a ci gaba da yi masa nasiha da wa'azi har lokacin da zai zama wato ya tuba akan wannan abin da yake. Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin shugaban Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa sai an jima ku.